من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo wannan safiya ta Juma'a, 19 watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Bisa, Ƙofar Gayan, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Ma kamar kullum gashi Allah Ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Anfal. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango ƙarshen aya ta 69. Yau ƙarfin Allah za mu matashiya da farkon aya ta 70, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم، والله غفور رحيم.
To mun ji Ubangiji Subhanahu wataala ya zargi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan karɓan ainihin fansa ga kafirai usara Badri ba tare da an zubar da jininsu ba. Domin kullum kafiri idan ya zamo yana yaƙin musulunci, to ba ta jizya ake yi ba, ba ta fansan kansa ake yi ba, a aika da shi lahira ne kawai, domin ba yi da wani amfani. Domin kafiri harbi, to hukuncinsa kisa ne, domin zai taɓata ruwa ne ba don a sha ba. Saboda haka ba wani dalili a takura su, kashe na kashewa, tsoratar da na tsoratarwa, ya fi a karɓi komai a hannunsu. Bayan Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya zarge su kuma, Allah mai gafara ne mai rahama, sai kuma ya halasta mu, sai ce su ci, amma dai hukuncin ga yanda yake. To sai Allah ya goya da kira da babban murya. Allah ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kulli man fi aydikum min al-asara, ce da su ilimin gano wannan da kyau, ce da masu imani, liman fi aydikum min al-asara, ce ga waɗanda suke hannunku na bursunonin yaki, bi ma'ana gaya musu, gaya ma waɗanda suke hannu, Ma'ana ga yama bursunonin yaƙi wa'inda suke hannunku. In ya'lamillahu ma fi qulubikum khairan, in Allah subhanahu wataala ya bayyana masa a cikin zukatanku alkhairi ke ciki, yu'tikum khairan mimma uhidha minkum, to Allah zai ba ku alkhairi kuma fiye da abin da aka karɓa a hannu. Malaman tafsiri suka ce wannan ayan ta sauka ne akan Abbas bin Abdul Muttalib. Yana daga cikin kamammun yaƙi, domin an yi yaƙin Badar bai musulunta ba, sai kuma gashi a hannu, to kuma an buga fansa, an ce fanshi kansa. Ga Aqil yayan Ali bin Abi Talib, shi zai fanshe shi. Wasu daga cikin mutanen Madina suka ce manzo Allah a yafe ma Abbas. Manzo Allah ya ce ko dirhami ɗaya ka ku yafe mashi, ko dirhami ɗaya. Shi musulunci da yake ji gani addini ne na adalci. Ba mu ba ne ba, mun fi son kanmu, shi yasa Allah ya bar mu da kanmu. Kin fi son ƴaƴanki, Allah ya barki da ƴaƴanki. Kin fi son gidanku, Allah ya barki da gidanku. Kin fi son anguwanku, Allah ya barki da anguwanku. Kin fi son ƴan uwanki, Allah ya barki da su. Har ma kukan faɗa da arziki garin wasu gara garinku, a garinku ma a gidanku, a gidanku a ɗakinku, a ɗakinku a kai kanka. Ka ji wani shaiɗaniyar lissafi, duka ba musulunci a ciki. A'a, shi in naki ya cancanta babu laifi ki bashi, idan bai cancanta ba to a kai shi inda ya cancanta. Yanzu Abbas bin Abdul Muttalib ji yadda yake da kusanci da annabi, amma annabi ce ka a yafe mai ko sisi. Yanda ba a yafe ma kowa ba, shi ma ka a yafe mashi. Aka zo da dukiya daga Bahrain, za Allah ya ce a banye ta a masallaci. Ɗiba ake ta yi, sai ga Abbas ɗin ya zo. Ya ce manzo Allah an buga mun fansa, na fanshi kaina, na fanshi Aqil, ba ni da komai, ka bani daga wannan dukiyar da aka zo da shi daga Bahrain. Manzo Allah ya ce ɗiba, tunda yanzu ana ba kowa ne, shi ma in ya zo ba a bashi. Yanzu ba kusanci ya sa za a bashi. Ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba. Ɗan adam da handama. Da ya gama ɗiba ya je ya ɗaga ya kasa. Ya ce manzo Allah samun ɗaga kama mu in sa a baya na. Annabi ya ce a ɗibi abin da za ka iya. Ya je ya rage ɗan kaɗan, ya sake ɗagawa ya kasa. Ya ce manzo Allah kama mun in sa a baya na. Manzo Allah ya ce ɗibi abin da za ka iya. Ya sake ragewa, ya sake cewa annabi ce ɗibi abin da za ka iya. Har ya ɗaga ya ɗauki abin da zai iya. Yana juyawa mamaki ya kama manzan Allah. Ya ce yanzu wannan abin da yake so ne ya kasa ɗauka. Ina ga lahira lokacin da a ce mutum ya ɗauki zunubinsa. Abin da kake so ka kasa ɗauka, ina ga abin da ba ka so. Ku saurara. Shi sa malaman tafsir suka ce ta sauka ne akan Abbas, kan wannan ƙadiyya. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul liman fi aydikum min al-asara, ce ga wa'inda suke hannunku na kamammun yaki, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira, in ya bayyana ma Allah cewa alheri ke cikin zukatanku, yutikum khairan mimma uhidha minkum, to Allah zai zo muku da alkhairi Fiye da abin da Ubangiji ya karɓa a hannu. In dai ya bayyana zuciyarku da alkhairi, to wallahi alheri ne zai tafi. Shi wannan yana nuna miki in dai zuciya ya gyaru, wallahi kin yi ni, in dai zuciyarki ya gyaru, kin yi nisa da sharri, ba ki da alaka da sharri ko ta kusa ko ta nesa. Shi kuma ana magana alheri a zuciya a babin farko imani. Shi Allah yake so ya fara gani ya mai ya baibaye zuciyarki, ya ga imani kullum hauhawa yake yi a cikin zuciyarki. Shi kuma abin da ke hauhawar da imani shine aiki na gari. Al-imani yazidu wa yanqusu, yazidu bi a'mali salihah wa yanqusu bil ma'asi. Imani yana hauhawa, yana karuwa da aiki na ƙwarai, sannan yana raguwa da me? Da saɓon Allah. Kullum ki rinka tunani yaya ƙarfin imani, ya nauyin imani a zuciyarki, ya faɗin imani. Karki yadda rana ya faɗo, rana ta fito ta faɗa, wallahi imaninki bai ƙaru ba. Alherin zuci babin farko kenan, domin imani na zuciya ne. Qalatul arabu amanna qul lan tu'minu walakin qulu aslamna.
قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Na'am.
وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce qalatul arabu amanna. Allah ya ce larabawan ƙauye suka ce mun yi imani. Allah ya ce qul lan tu'minu. Allah ya ce lam tu'minu, ba ku imani, walakin qulu aslamna. A kun musulunta ne. Walamma yadkhulul imani fi qulubikum. Allah ya ce yayin da imani ya shiga cikin zuciyarku. Kenan ashe imani ina yake? Zuci ne. Yasa duk yadda ya ga nagartanta ki ce eh musulma ce. Amma shaidan imani sai ta zo da komi na shari'a 100%. Shi yasa shaidan imani yana da wahala. Yana da wahala ce wance mummuna ne sai fa ta zo da komai, komai da kika sani, wanda inda za a ce gobe za ta mutu ba abin da za ta ƙara. In wannan shaidan ne kuwa, ashe a masallacin nan zai wahala. A ce yanzu an jima za a mutu, ki laliba ki ga komai, kina zuwa imani ki ce to me zan ƙara? Kika zo salloli biyar ki ce to ai ban ma taɓa fashi ba. Kika zo nawafil ki ce to wanne ne ban yi ba? Aka zo qur'ani ki ce to sauka, to ai kullum ma sai na yi. Ana zuwa wurin iyaye ki ce tabbi, to wannan ma meye ban yi ba. A zo wurin miji ki ce to ni dai kam ko bata mishi rai ko na saka ban taba yi ba. Ina mun gane wannan da kyau. Sai an samu wannan shaida. Shine shaidan da Allah ya ba mummune, wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum
والذين يؤتون ما آتوا وجلة وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
wa qulubuhum dai wajilat. Sai ya ce
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allah ya ce wallazina yutuna ma atau, su ne wa'inda suke zuwa da duk abin da Allah ya ce su zo da shi. Komai da kika sani Allah ya ce sun zo da shi. Wa qulubuhum wajilat, zukatansu na firgice na razane, annahum ila rabbihim raji'un, su ko yanzu ko an jima za su haɗu da Allah, askoma zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairati, wa inna su suke rige rige wurin aikata alkhairi, wa hum laha sabiqun, su game da alkhairi rige rige suke yi.
Kisa shaidan imani ba kowa ba. An kawo wani sabon shugaba na asibitin Kofar Gari, to kahuri ne. Sai wani zai same ni ya ce, kai malam, Allah an kawo mana sabon shugaba. Ya ce gashi kafiri amma wallahi yana da imani. Cabalbalin cabin da kafiri ne amma yana da me? Kaga bai san ma'anan imani ba, bai san ma'anan musulunci ba. Ku saurara, walamma yadkhulul imani me fi qulubikum. Sai Allah ya ce wa in tudi Allah wa rasula, in kuka bi Allah kuka bi manzon Allah, la yaltikum min a'malikum shay'a. Ƙarƙashin imani da Allah, bin manzon Allah, Allah ya ce wallahi ba zai tauye muku komai ba daga aikin. Ko lahira kika ga anan ga mu anan, in aka zo awon ayyukanmu wallahi za a iya samu kin yi sallah biyar, na yi sallah biyar, ya yi sallah biyar, amma a cikin mu a samu wanda nauyin ladan da Allah zai bashi wallahi ya fi na kowa. Kun san dalili shine ƙarfin imani. Ƙarfin imani. Ƙarfin imanin 'yan Badar ne. Allah ya ce inna Allah tsala ala ahli Badar. Allah ya leƙa zukatan 'yan Badar, don haka ib'alu ma shi'tum. Duk abin da kuka aikata, nauyin imanin wallahi ba zai rushe nauyin imanin naku ya kai wanda Allah ba zai kama ku. Saboda ka imani yana cikin zuciya ne. Wa in tudi Allah wa rasula la yaltikum min a'malikum shay'a. Inna Allah ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne mai rahama. Ku saurara, abu na biyu da yake cikin zuciya wanda ake so ya nauyaya, kullun ki rinka bunƙasa shi, ki tabbatar ya ƙaru, shine takawa, shine jin tsoron Allah. In an ce takawa, me Allah yake so, me baya so, ki rinka tsantseni kamar mutum ne yana tafiya da duhu, duhun dare, sannan kuma a ce ga ya kama wannan hanyar kuma da kaya. Dan Allah zai yi tafiya, zai saki jikin tafiya, ba zai rinka haka ne ba, yana sanda. To wannan shine misalin takawa. Ki rinka taka tsantsan, tsantseni. An kawo miki abin da zaki ci, ki tsantseni, wannan halas ko haram, me zai jawo mu? Zaki yi magana ki auna me zai jawo mu. Ga wani aiki zaki yi, me zai, ina zai kai ki? Ga wani wuri zaki je, zuwan me zai jawo maki? In mutum ya tsinci kansa a haka, to yana girmama shari'o'in Allah ne. Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub.
شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi, duk wanda ya girmama shari'o'in Allah, fa innaha min taqwal qulub. Allah ya ce ita tana daga cikin tsoron Allah zuci. Cikin abinda ake so Allah yake so ya leƙa ya gani a zuciyanki bayan imani shine ya leƙa ya ga kuma takawa, ya ga tsoron Allah. Da shi zai rinka ɗaga ki. Shi wannan tsantsenin din kullum promotion kike samu. Da shi zai rinka bambanta ki da kowa, da shi zai rinka ɗaga ki, da shi zai rinka daraja ki, da shi zai rinka ainihin sanya ma komai naki albarka. Abu na uku da Allah yake so ya gani a zuciyan bawa bayan imani, bayan takawa, Allah yana son ya ga haƙuri. Haƙuri ma a zuciya take. In an ce haƙuri shine ki zauna da abin da ba kya so, ki haƙura. Abu na biyu shine ki haƙura sanda kika rasa abin da kike so. Duk wannan akwai misali a kawunan ku. Ai kina son mijinki ko ba haka ba? Sai Allah ya karbe shi. Wallahi ba wani abin da zaki ki ci riba irin haƙuri. Kuma haƙurin a matakin fari, ba sai an ci an siɗe ba. Ko ka yau gobe jibi ana ta baki haƙuri, ce ba za ku gane ba ne wallahi. Ana ba ta na ce ba za ku gane ba.
To wallahi ke ma ba za ki gane ba. Kina matuƙar son ɗanki, aka ce Allah ya karɓe shi, to nan ne za a gane haƙurinki. Babin fari kawai ki yi istirja'i, ki inna lillahi, dan ba zai dawo baya. Duk kuma wani abin da zaki aikata aikin banza ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata mata a makabarta, a kusa da wani kabari, tana ta rusa kuka. Yace, ya ke wannan mata, isbiri, ki haƙuri. Ta ce, ba zan yi ba, baka san masifan da ya same ni ba ko? Dan kai baka san masifan da ya same ni ba. Sai bai tsaya yana gaya mata ni manzan Allah ba ne, saboda shi mai matsayi bai tallan matsayinsa. In dai matsayinka ya kai, to sanda ba a baka ba ka yi gaba. In matsayinki ya kai, sanda ba a baki ba ki yi gaba. In dai naki ne sai ya biyo ki, kamar inuwanki ne. Dan Allah in kina tafiya ko wanda ya sai blocking inuwanki, sai me? Sai ya biyo ki. Ai kin wahalar da kanki, ki tsaya sai dole kin kwato matsayinki. Manzo Allah sai tafi abin shi. Tana wucewa sai aka ce mata, ke kin san kuwa kika yi wannan tsawa?
No.
To manzan Allah ne ina sai ta bar kabari, sai ta zo a guje. Manzan Allah ya shiga cikin gida. Ta dinga dawafi a ƙofar gidan, ta je ta dawo, wallahi ban san kai ba ne, wallahi ban san kai ba ne, ya rasulullahi ban san kai ba ne. Sai ya ce, innamas sabr inda sadamatul ula. Ladan haƙuri ana samun shi ne a matakin fari. Da musiba ya same ki, ki yi haƙuri, ki haɗe. Kin rasa abin da kike so, eh to haƙura. An shigo miki da abin da ba kya so, haƙura ki zauna. An shigo miki da kishiya. Ai ba za a daina wannan magana ba. To kishi kuke ta yi mara dalili. Mu fa Allah ne ya ce mu muku kishiya, ke ko ba inda aka ce ki faɗa da kishiya. To da Allah da mu da Allah ya ce mu yi, da ke da kike abin da Allah bai ce a yi ba, wa ya kamata ya bannan shi? Ba kuma an samu. Wa ya kamata ya banna shi? Ke da kike na banza na wofi. To an shigo miki da ita ba kya so, danne ki haƙura. Wallahi billahi wannan haƙurin da kika yi sai kin ga alherin shi. Wallahi sai kin ga alherin shi. Nema wata mata wa'azi, na ce ki haƙura, ki haƙura. Na ja mata ayoyi, na ja mata hadisai. Allah ya taimaka kuma ta yi haƙurin dan Allah. Ta ce mu, malam baka san yadda nake ji ba. Na ce ki yi haƙuri. Duk na zuba mata ayoyin ba duk ta sha su ba. Ta ce amma malam baka san yadda nake ji ba. Na ce ki yi haƙuri, ya amfani ki. Ta ce duk in na waigawa na ko tafiya bai taɓa yi yaban mu ba. Na ce to yau haka Allah ya tsara, ƙaddarar kenan. Ayan tumin billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumin me? Ai ya zo ma a ƙarshe ne ƙaddara. Wa na miki ƙarshe akwai lokacin da zaki iya karo da shi. Ta ce duk in ta waiga ta gaba shi. Na ce ki haƙuri ki ɗau Ƙur'ani ki karanta. Allah ya taimaka ta ji. Suka bar garin. Na manta da ita. Ko lokaci kakan yi hudda da mutane ka manta da su. Ta zo gidana ba ni nan. Ta zo nan makaranta ta tara a kulle. Ta tambayi gidana aka kai ta. Ta nemi namban waya na aka bata. Ta kira ni ta ce ita ce wance wanda nake ce mata kaza, wallahi ban gane ta ba. Ta ce min to dama ta zo ne, amma dai yanzu yaushe za ta same ni? Na ce za ta same ni jibi. Ta kuma zo. Tana zuwa ta ce min ni ne wance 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 da na same ka a mazan gudu, gashi gashi bayan magariba. Na ce ni na gane ki yanzu. Ta ce malam na yi aiki da wa'azi, na ga amfanin wa'azi.
No.
Ta ce paralyze na samu amma na warke. Ta ce wanda sai jinya na wannan kishi, wannan 'yar uwan zaman nawa. Ta ce abin da ta yi mun ban jin inda na haifa ko 'yar uwa na da muke uwa ɗaya uba ɗaya za ta yi mun. Ta ce duk fallasan duniya ya same ni, ‘ya'yana kuma ba su taso ba. ‘Yan uwanta kuma suna nesa da ita. In Allah ya ce ga abu ki karɓa, ki yi haƙuri. Shi sa ya ɗauko haƙuri ya sa ta a zuciya, ya duba ya ga wake da shi. Kuma a jarabawa ake ganewa. Wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum wa ya'lamu sabirin.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم ونعلم الصابرين.
Allah ya ce wala nabluwannakum, Allah ya ce za mu jarrabe ku. Wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum, har ya fito mana karara suwaye masu ƙoƙarin cikin ku. Haƙuri sai an yi mai ƙoƙari. Ƙoƙari ne haƙuri, ki riƙe gyam. Hatta na alamul mujahidina minkum, sai ce mai wa ya'lamu sabirin wa na'lamu sabirin, sannan kuma mu gane waye ne zai fito karara mai haƙuri. Isa an zan miki kishiya na gaba ki ɗauki wa'annan ayoyin ba ko a jikina. Ni ko haƙuri ma ba zan ci gaba da baki ba. Kan me zan baki haƙuri? Allah ya ce in yi. Ga uwana can ita ma ba su dai na gansu ba, zan gaji iyayena. Bayan Allah ya ce in yi, to iyayena ma duk an musu. Kuma haka suka haƙura, ba wanda aka yi ta sakatire. Sai yake haka kawai yanzu yana baki haƙuri bayan na ga amfanin shi. Ƙa'ida gida yana ginuwa ne daga mata biyu ba daga ɗaya ba ne. Ko ki yadda ko kake yadda, ko ki girgiza kai ko kake girgiza, ni dai na faɗa. Wallahi duk wani amfani yana fara daga biyu ne. Daga biyu yake fara. Abu ɗaya shine Allah shi ke bada amfani ba sa hannun kowa. Amma kowa sai an haɗu gida yana fara ginuwa ne. Malam Mustapha nawa ya yi aure shekara 10 yana zaune da mata ɗaya. In ta gaya mishi ka ya aure, saboda ni duk wanda yake tare da ni in na gan shi da mata ɗaya nakan kalli wani matacce matacce ne wanda bai da gata. Saboda ina gane cewa wahalalle ne wanda bai shirin hutawa ba, matacce ne wanda bai da gata. Kai ma in za ka yi ka yi ka huta da wannan shingidan banza. Wallahi malam, duk kowa ya san ni, in ma ka gani in mutum bai aure ba ne yana tare da ni, wallahi kwana ta yi sai na dinga jefa mashi ra'ayi sai yayi. Idan mata ɗaya yake da shi, wallahi na dinga kenan sai ya biyu. In biyu ne na dinga kenan sai ya uku. In uku ne na dinga kenan sai ya huɗu. Ba ku gane imani ba. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba me mata na nawa. Yanzu ina son ma mutane, ina da imani in so musu mata nawa. Aha, magana ya fito. Malam Mustapha ya aure Asabar, ran Juma'a, ran Asabar. Kullum sai mun yi waya minti 30 awa ɗaya, na ji shi shiru. Ran Lahadi na ji shi shiru. Litini na ji shi shiru. Ba waya wala. Ji yadda muke fa, sai da kwana uku ba waya. Sai na ce bari in lalibi wannan bawan Allah ina yake. Akwai inda muke haɗuwa bayan magariba ko isha. Ina zuwa sai na tarar sallar magariba shi yake sallah. Sai ya ɗauki sautul hajji ya rera ya rera, bai taɓa jin doguwan sura irin na ranar ba duk magariba wallahi. Sai ya ja mana aya uku huɗu ranan ya rera ya rera. Na shiga masallaci na ga ya dawo da hula haka ya wani doro, na ce amarya. Ya wani doro.
Da ya ɗauko raka'a na biyu ya sake lula, sai da ya zabge wani shafi da wani abu. Sai na ce to na gane inda yake so ya je. Yana zuwa sai yana ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ina jin wannan aya ana gama sallah na ce to shikenan an hutashe ni. Na ce ba ku ji abin da malamin sa ba ke gaya muku ba kenan. Ya ce sai ya ce ya karanta ya ayyuhal ladina amanu, kun da ku imani, irka'u ku yi ruku'u, wasjudu ku yi sujada, wa abudu rabbakum ku bauta ma Ubangiji, wa fa'alil khaira ku aikata alheri. Kamar yana cewa ku yi aure ni ma na yi, la'allakum tuflihuna ku fara bauta. Ina magana wannan da kyau. Kaga mintoci gida yanzu zai ƙara ginuwa. Ku saurara, saboda haka haƙuri a zuciyarki. Allah yana son bayan ya ga imani a zuciyanki, ya ga taƙawa, wallahi abu na uku yana so ya ga haƙuri. Haƙuri na zuciya ne. Karanta shi suratul Qasas, wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا.
Sai ya ce
إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Allah ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga. Allah ya ce sai zuciyar uwar Annabi Musa ya waye gari ba komai, sai tunanin Annabi Musa, saboda ɗa da me, ɗa da mahaifi. In kadat la tubdi bi, ta kusa ta yi bayani ita ta haife shi.
La tubdi
Ta kusa, laula an rabatna ala qalbiha. Allah ya ce ba dan mun daura zuciyarta da haƙuri ba, li takuna minal Mu'minina, domin ta zamo cikin masu imani.
mu'minin.
Kenan ashe imani yakan zauna daren dam sanda bawan Allah ya haƙuri. Shi yasa suke cewa imani da kika gani kaso biyu ne. Kuma wallahi duk wanda ya gane wannan zai huta. Kashi na fari shine haƙurin Allah ya jarrabe ki, da kin yi haƙuri sai imanin ya ƙaru. Kashi na biyu, in Allah ya yi miki ni'ima shi kuma ki gode, da kin gode shi ma sai imanin ya mai ya ƙaru. Shi yasa annabi ya ce ajabal amrul mu'min inna amruhu kulluhu khair. Abun mamaki ga lamarin mu'mini, duk lamarin shi alheri. In alheri ya same shi sai ya mai, sai ya gode, sai ya zama alheri gare shi. In shari ya same shi sai ya haƙuri, sai ya zama mai alheri gare shi. Ba a samun kowa ga wannan saiwa sai mai imani. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Shi yasa Allah ya faɗa in ya lamillahu ma fi qulubikum khaira, in ya bayyana ma Ubangiji zukatanku akwai alheri, akwai imani, akwai takawa, akwai haƙuri, akwai gaskiya, yutikum khairan mimma ukhidha minkum, Allah zai ba ku alkhairi fiye da abin da aka karɓa a wajen wa yaghfir lakum, anna Allah zai gafarta muku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama. Kenan kamar ana so a gaya miki, in dai kina son alheri ya rinka binki, ki rinka karo da alheri ta gaba, ta baya, ta hagu, ta dama, safiya, rana, yamma, yammaci, wallahi ki zama zuciyanki akwai alheri. Bayan Allah, na daɗe ina gaya muku, ku cire sharri a zuciya. In kika ji sharri ya shigo zuciyanki, ki ta'awiz, ki zauna da kowa lafiya, ki ma kowa tunanin alheri. An jarrabi wani, an zo ana bayanin shi, shikenan ki ce Allah ya sa ya ci jarabawa. An yi bayanin wane yake ce Allah ya yi mashi komai, kawai ke ya zama baki da ta ce ko Allah ya sa ya ci gajiya ko Allah ya yi mashi. In kika zauna a haka kin huta, kin zama na alheri. Sai ki ga saka minti wallahi alheri ke bibiya ki. Sai ki ga kina yarwa a baya, kina tsinta a me, kina tsinta a gaba. Amma in ya zama zuciya ba kyau, na rantse da Allah komai naki sai ya lalace. Kakanmu ya ce min wallahi wani ka sani cewa duk yadda kaga mutum yana rayuwa yana ga yanda zuciyar shi take. Ya ce idan zuciyar shi bai da kyau, wallahi kullum shi ma sai an gan shi ba kyau. In zuciyar shi yana da kyau, kullum sai an gan shi kuma da kyan gani.
Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Ashe aya ne. Iyalamillahu ma fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, mai rahama. Sai kuma ya ce:
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم. والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa in yuridu khiyanataka, Allah ya ce idan kuma suna nufin yaudaran ka ne, suna son su ha'ince ka ne, faqad khanu Allah min qablu. Allah ya ce ai haƙiƙa sun ha'inci Allah kafin ha'inta ka, tunda ai kafirci suke kai, ba ha'incin da ya kai wannan. Fa amkana minhum, Allah ya samu dama a kansu. Allah ya ce wallahu alimun Hakim, Allah masani ne mai hikima. Shi wannan kuma abin da zai nuna miki shine hadarin ha'inci. Hadarin ha'inci, in dai zaki zamo ha'ina, in an ce ha'inci shine abin da ake tunanin za a same shi cikakke, a zo a samu bai cika ba, baki cika ba. Zan ba ku misalai da yawa. Ke ne ya zamo kina sana'an hatsi, sai ta zo sai kika auna mata mudu 10, sai ta ɗauka saboda yadda da ta je sai ta ga mudu 9. Don Allah tana expecting za ta ga mudu nawa ne? Sai ta ga nawa? To wannan shi ake ce mahayinci. Don Allah ya za ta ji? To a komai haka zai shiga. Shi yasa malamai suka ce addul amanata ila ahliha, ba da amana ga masu ita. Wala tahun man hanaka. Ko mutum ya ha'ince ka, ka ha'ince shi. Ko mutum ko ta ha'ince ki, ke kake me kake je ramawa, saboda suffa ce wanda duk wanda ya kutsa mata baya arziki, ba zai kulla komai ba. Kun ga akwai siffofi wanda Allah yake siffantuwa da su. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina sadaqati.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wataala ya ce alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati, wa inda suke zandan masu imani akan lamarin sadaka, su ne munafikai. Wallazina la yajiduna illa juhdahum, su mummunan ba su iya kawo komai ba sai abin da za su iya. Amma idan sun zo sun zauna, aka kawo sadaka, su ce kai, wannan ma ra'ina ne ya kawo da ya, su ce bai yi dan Allah. Wannan ya kawo kaɗan, su ce kalle shi, ya rasa abin da zai ba Allah sai wannan. Shi suke yi, alhali kuma duk wanda ya kawo yayi abin da zai iya, in ji Allah. Sai Allah ya ce fa yaskharuna minhum, suna yin mummunai izgili ne, sakhirallahu min, Allah yana rama musu. Kaga sun yi izgili, Allah ya ce shi ma yayi. Innama nahnu mustahzi'un.
قالوا إنما نحن مستهزئون.
Shi ma.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Kaga munafikai ne suke cewa innama nahnu mustahzi'un, mu fa kadai muna musu izgili. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, shi ma Allah yana musu izgilin da suka yi. Yanzu anan sun yi, Allah yayi me yayi. Wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna ma Allah makirci, Allah yana musu. Yanzu sun yi makirci, Allah ma yayi me yayi makirci.
Innahum yakiduna.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
Allah ya ce innahum yakiduna kaida, su suna yin maka makirci makirci. Sai Allah ya ce wa akidu kaida, ni ma ina yi. Amma a wannan aya sai Allah ya ce wa in yuridu khiyanatika, in sun nemi ha'intanka, ma'ana an yi alƙawari da su su ki cikawa, faqad khanu Allah min qabl, haƙiƙa sun ha'inci Allah. Sai Allah bai sufanti da hiyana ba. Wa in yuridu khiyanatika, in sun yi nufin ha'intanka, sai bai ce shi ma Allah yana ha'inci ba, saboda ita siffa ce wanda ta ko ina zargi. Ko mijin kike ha'inta ba za ki arziki ba. Ha'inta, ki ha'inci shimfiɗan shi. Kina da miji amma kina kwana da mazan banza. Na rantse da Allah, mummunan ƙarshe zaki. Kina tare da shi amma kina fallasa asirinsa. Don Allah, in ba za ki iya zama da shi ba, kar ki ɗibi kaya. Yana baki ci da sha, duk inda kika je ki zama baraciya, wallahi ba za ki arziki ba. Yana sa ran duk wanda ya zo ki tare mashi mutunci, ke kuma duk wanda ya zo sai kin keta mashi mutunci. Wallahi ba za ki arziki ba, saboda kin tashi a siffar mata ta ƙwarai. Duk nasihohin da nake ma ma'aurata kwanan nan ke, ni ban san wani abin da ya zare ma'auran raki albarka ba irin ha'inci, duka ɓangarorin kuma. Yanzu nan muka karanta addul amanati ila ahliha wala tahun man hanaka. Mai yadda mai amana ga masu ita, karki ha'inci wanda ya ha'ince ki. Da yawan ku ko kuna ganin ai mazajen ba su bayar da haƙƙinsu 100% ba, ke ina ruwanki? Kin zama ha'ina, ya zama ha'ini. Duka Allah sai ya zara arziki a gidan. Kuma ku rinka kallon rayuwar ma'aurata yanzu. Ban san wata bala'i da ta wuce ha'inci. Ya ayyuhal ladina amanu la tahunu Allah wa rasula wa tahunu amanatikum wa antum ta'lamun.
آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da ku imani, la tahunu Allah wa rasula, kar ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzon Allah, wa tahunu amanatikum, ku ha'inci amanonin. Amana mafi girma miji da mata. Amincin da ya kamata a samu tsakanin miji da mata, wallahi a wani yanayi ko ɗa da uba albarka. In ba mahaukaci ba, ba wanda zai aibata baban shi. In ba mahaukaci ba, ba wanda zai aibata mahaifiyarsa. Amma mijinki da ya auro ki, ya gina miki daki, ƙarfin shi ya ƙare. Yanzu kina tsayuwa a nan, duk waɗanda suke wucewa na, in kin ga ɗan acaɓa, wallahi kaso 8 cikin 10 na abin da yake nema don iyalan shi. In kin ga mai tura baro a gauta, ya zuba gauta a baro ya sha zafin rana, kaso cikin 10, 8 cikin 10, wallahi don iyalin shi. In ka ga motan haya haka, in ka ga ɗan dako haka. Amma baiwar Allah, ki kasa kare mu wannan mutuncinsa, ki kasa. Duk gaba ɗaya asirran mazajen ku wallahi yana cikin wurin nan. Wata ta tona kashi a kashi 10 na asirin, ta watsar da tara. Duk mun sani. Wata takwas, wata bakwai. Alhali mutanen da tsiti zaki je su, su da ake auren kiyayya ma, talauci kanku ne farau, talaucin da suka yi kin yi, wahalan duniyan da suka sha kin sha. An kai ki ɗakin aure da dutsen nika, ko da aka kai ki yanzu ina yake? Ina yake? Ko injin ma yanzu, injin nikan ma baya kasuwa. Sai dai ya ga mace an kai ta gidan auren ma, tana kawo kayan miyan kawai kiga tana gurururu.
An sha an ci gaba, a ɗaki ne ma za ta yi niƙa. Ka ganta fes fes, komai na ni'ima Allah ya zuba miki. A'a, kawai ki rungume mijin ne, ki kankame shi kakakakakam, sai kun shiga aljanna ya gagara. Bayan kwana 2 shikenan, shi zaki ta mangara, ki ta mangara, ki tsintsinke gashin kai, ki zo kunne, ki tsinke nan, ki tsinke nan. Shi yasa duk sai su gudu su bar muku gidan. Haka ne ko ba haka ne? Ke ma sai ya dinga jefo miki naki wahala. Duk abin da zai baki, wallahi ba tausayi a ciki, saboda kin ha'ince shi. Faqad khanullaha min qabl, in dai da ha'inci. Daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru imra'ata nuh wa imra'ata lut kanata.
للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Shi ma.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Sai ya ce
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya ce daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru. Allah ya ije misali ga wasu mata wanda suka kafirta. Allah ya ce imra'ata nuh, mata annabi nuh, wa imra'ata lut, da mata annabi lut. Kanata tata abdaini min ibadina salih, sun kasance ƙarƙashin bayin mu bisa. Sai ce fa khanatahuma, fa khanatahuma, sai suka ha'ince su. Khiyana irdiya ke wajen nan, ba khiyana ma firashiya ba, mutuncinsu kawai suka ha'inta. Amma da shi sai Allah ya ce falam yughniya anhuma min Allah, sai ba su haƙansu bai cimma ruwa ba, sai ba su wadata ba.
min Allah
Saboda in ha'inci ya shigo, wallahi kowa yake jira ba zai wadata. Shi yasa suke cewa cikin mata, cikin ɗabi'u da in kai karo da shi wurin mace ba a yadda ka ɗaga mata ƙafa ba ko na saka, shine hiyana, ha'inci. Da ka wayi gari ka same ta da ha'inci mutunci, ha'inci firashiya, wallahi kaka ƙara sakan na zama da ita. Nabi Ibrahim yana shiga ya ga matan Ismail da irin wannan halin. Yaya kuke? Ta ce na hanifi shiddatun wa bala, muna cikin tsananin talauci. Nan da nan ya ce canza, ga ya mashi ya can, in ya dawo gayyir asbata babihi, ya canza ƙofar gidansa. Bata kwana ba. Da za a tsaya a yi ma mazan karatun tanatsu, a yi musu, a ɗaga musu macen da ya dace su zauna da ita da macen da bai dace su zauna da ita ba, galibin ku sai kun zama zawarawa.
Na'am.
Wallahi galibin ku sai kun zama zawarawa. Tun sai sun fatattake ku sun ɗibi wasu. Wallahi sai sun ɗibi wasu. Saboda ita ce tushen gida, da ta shigo tana virus na shiganta, wallahi duk gida sai ya rushe. Duk bala'o'an da ke gidaje su ne da kake gani. To mazan ne ba su fahimta ba. Ita bata canza da riga ba, wannan rigan ba ta suturta ka, me amfanin sata? Za ka fito tsirara ne? A'a, bata suturta ka bai, cire yadda ita. Nemi wani kai ne ka siya, ka dinga sawa. Da ka sa wannan bata suturce ka ba, yadda ita, sake sawa, yadda ita, sake sawa, yadda ita, har sai an samu wanda ya suturta ka. Wallahi fahimta na ga aure kenan. Ba wata mata da za ta shigo ni ba za ta suturta ni ba, wallahi in zauna da ita saka. Ina faɗi har na gida yanzu hudun nan, wa billahi ba za su suturta ni ba, ba za su taimake ni ba, wallahi ban zama da su. Ni ban taɓa fahimtar aure kawai in zauna ina ganin barna ya zo ya cinye ni. Magabata a haka suka rayu. Shi sa kake ganin gidaje yau sun mace. Tun ana gani ana haƙuri, ana gani sai ya zo ya buwaya, ya'ya sun ɗauka. To in za ka iya, in ita za ka iya haƙura da ita, za ka iya haƙura da 'ya'yanka? Ba zai yiwu ba. Me yasa? Da tun farko shi kuma musulunci da musulmi yana kallon yakan ƙyamaci faruwan abu ne. Ba wai a'a sai ya faru ba. Ba za a yi ta haƙuri ne ba a ce to ai kila za ta gyara. A'a, daga zuwa yanzu za a tare shi ne kar ya me? Kar ya faru. Kila mun gane wannan da kyau. Da yawa Allah ya ji kan Gogo Sala. Wallahi irin wannan ne ba taɓa yarda da shi. Tana ganin hatta surukunanta suna zuwa da wani ɗabi'a da baka ba, za ta kira su ce ban yarda ba. Ban yarda ba. Domin daga haka za ta nemi ɗan mata me?
Ta rasa. In dai matan yau ne, ta jefa mai paralyze kawai, kaga mutum da ƙarfin shi yana tafiya a haka. Wa in yuridu hiyanatuka faqad hana Allah min qabli fa amkana minhum, wallahu alimun hakim. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.